Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Doguwa ya bayyana cewa kulawar Kwankwaso ta taimaka masa wajen yin aiki cikin natsuwa a majalisar lokacin aikinsu tare. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar wakilai mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya yabawa jagoran jam'iyyar NNPP Senator Rabi'u Musa Kwankwaso. Ado Doguwa ya yabawa Kwankwaso ne bisa jagoranci, tawali'u da kulawa ga abokin aikinsa lokacin da yake mataimakin shugaban majalisa. Doguwa ya bayyana hakan ne a wani bidiyon da Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa na X. Doguwa ɗan APC ne, ya yi wannan yabo ne yayin zaman karramawa da majalisar wakilai ta yi domin tunawa da tsohon shugaban majalisar Marigayi Honorable Akunwa. Yayin jawabin nasa, Doguwa ya bayyana yadda Kwankwaso ya nuna masa kulawa lokacin da suke aiki tare a majalisar. Ya yi magana yana mai cewa hakan ya taimaka masa wajen gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Doguwa ya ce lokacin da suke majalisa tare, Sanata Kwankwaso, wadda yake mataimakin shugaban majalisar ne, ya ba shi damar tafiya taro a Benin tare da sabuwar amaryarsa Halima. Ya bayyana cewa Kwankwaso ya ba shi damar samun kujerun jirgi biyu domin tafiya Benin tare da amaryarsa. Taron da aka gudanar a harabar majalisar dokokin tarayya ya samu halartar shugaban majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas. Tajuddin Abbas ya gabatar da Sanata Kwankwaso a matsayin tsohon mataimakin shugaban majalisar kuma tsohon gwamnan Kano kuma jagora a jam'iyyar NNPP. Hakan kuma tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya halarci zaman kamar yadda yake a shafin X. Tambuwal ya bayyana marigayi matsayin shugaba mai jajircewa da ya taka rawan gani wajen kafa ginshikin dimokuraɗiyya a Najeriya. Ya mika taziyarsa ga iyalan marigayin, yana mai cewa tarihin majalisar dokoki ba zai cika ba tare da ambaton gudunmawarsa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.